Ki ji tausayina, ki ji tausayina, la la la.
So thank you very much. Bye bye.
Duba, dubi yanayina, komai ya canza min. Har can cikin rai ne, yaya zan yi ne? Soyayya ce take yawo, ga zuciya tana ciwo. Kullum ina ta kai kawo da so cikin rayuwa ne.
Kairat! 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 Wai ke lafiya? Na lura da ke wajen fiye da wata ɗaya kina cikin irin wannan yanayi. Tun ba na sa ma raina abun har ya zama na nima na shiga cikin damuwarki. Wai me ke damun ki ne kwanan nan biyu? Ba ki da aikin yi daga kuka sai tunani, ki samu wani gehe ki je ki makale.
Wallahi lafiya lau, kuka nake. Lafiya ƙalau, ba abin da ke damuna.
Na lura da ke akwai abin da ke damun ki.
Har can cikin rai ne, yaya zan yi ne?
Ki shirya kayanki, gobe za mu tafi ƙauye Faskari. Zan haɗa ki da Malam Haruna ya duba mani ke. Kila ko wasu babbaƙun mayu suka kama ki.
Mayu kuma?
Eh.
Umma, ni ba mayun da ya kama ni, kawai dai.
To ai sigar da kike ciki yanzu ta nuna kina cikin abin ga kamar mayu sun kama ki.
Ba na ɗan jin daɗi ne kwana biyu. Kuma ma Umma, wallahi bai da kyau ana yarda da irin malaman nan. Gaba ɗaya ana faɗa babu kyau.
To ai shi ba malamin tsibbu bane, ɗan izala ne.
Kuma to ai 'yan izala ba sa ba da magunguna.
Ai ba tofi zai yi miki ba, ruƙiya zai miki.
Ba na jin daɗi ne. Ni ba mayan da ya kama.
To shikenan, in baki jin daɗi asibiti zan kai ki kenan. Ni dai na gaya miki maza maza yanzu ki wuce maza ki je ki shirya kayanki, gobe za mu tafi ƙauye Faskari. Yawwa, ki shirya kayanki maza maza, kar ki ɓata mana lokaci, gobe da sassafe da an yi sallar asuba muna hawan hanya.
Duba, dubi yanayina.
Ko Allah na. Ni dai na shiga uku. Ita bata fahimce ni ba, ko ina na je ba na jin daɗi, ba yadda nake zuwa in ji daɗi. Ta ce wani wai aljanu da baƙaƙen aljanu, ko ka je ƙauyen nan su dinga bunkuɗa maka hayaƙi.
Sauƙi da rahusa, ka yi sayayya kamar an ba kyauta sai Ɗan Jalele Plaza. Ga masu siyan akwatuna na aure, maza ku garzo Ɗan Jalele Plaza. Ɗan Jalele Plaza muna sai da shaddoji da yadika da atamfofi, kai har ma da takalma. Uwa uba ma muna sai da leshika.
Ɗan Jalele Plaza ba mu tsaya iya bakin nan ba. Muna sayar da kayan jarirai da kuma kayan wasannin yara 'yan dagwai-dagwai iyalan baba. Sannan ga ɓangaren dogayen riguna na mata har da na maza. Ga mai na gyaran jiki da kuma na gyaran gashi ko turarka na zamani.
Da wannan ake mana laƙani Dubai huta, Kano huta. Ɗan Jalele Plaza muna nan a Sabon Layi, Idi Maskarot, number 9, Funtuwa, Katsina State.
Ga masu neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobin waya kamar haka. Ɗan Jalele.
Plaza. Gani ya kori ji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Umar Abba, ɗan gidan Alhaji Abba mai bread. Dama mu dai biredi muka tashi muka gani, kuma Allah ya ba mu ikon muka hau a kan shi. Muke da Aminci Bread, kuma gashi har Allah ya ba mu dama, gashi dai inda ya kai mu. Ya daidai gwargwado dai muna bakin ƙoƙari akan aiki na biredi. Kuma kamar yadda muke ƙoƙari, tunda wakilci ne na al'umma, business ne na kasuwa na abinci, amana ce ga Allah.
Kamshi da daɗin ɗanɗano a baka sai Aminci Special Bread.
Aminci Special Bread ne kaɗai zaka ci ka sha ruwa.
Tabbas da ni da iyalaina da jama'ata mun yarda da ingancin Aminci Special Bread.
Aminci Special Bread yana nan a garin Funtuwa.
Ram Road, can gangaren kwata kenan, a bakin gindin dutse wajen pipe. Kuma Allah ya yi nashi iko muka ƙara da second branch ɗinmu nan Premier BCG. In ka zo Fadama, in ka zo Premier BCG za ka yi wajen firamare, to za ka yi yamma. Duk wanda ka tambaya Aminci Bread za a nuna ma gurin. Muna nan, nan shine head office ɗinmu a yanzu.
Ga masu siyan ɗaiɗai ko sari, za ka iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka.
Aminci Special Bread, muna godiya ga dukkanin kwastomominmu.
Kuma insha Allahu da abin da ya kamata na inganci muna bakin ƙoƙari, kuma za mu ƙara sa ido da kula da kuma abubuwan da ya kamata a inganta ingredient ɗin ya ƙara kamar yadda mutane suka san shi, to ya ƙara ƙarawa yadda kowa ya riƙe ko ya yi amfani da shi zai ƙara tabbatar da cewa eh, lallai Aminci ne kamar yadda ya san shi. To in Allah ya yarda za a ƙara ba shi kulawa kamar yadda ya dace.
Kai bil'adama, me yake tafe da kai?
Boka, yanzu duk wanda ka ga zauna ai ka san babu lahiya. Ni boka wallahi wata matsala ce nake tafe da ita.
Dakata, dakata bil'adama, na san abin da ke tafe da kai.
To boka.
Yarinya ta wajen hajiya take so ta raba ka da wajen aikinka.
Ƙwarai boka.
To ƙarya take.
Haka nake so.
Ƙarya take yi. Akwai yadda za mu yi.
To boka.
Za mu baka wani turare. Za ka je ka zindir a gida, amma sai dare ya yi.
To boka, kuma a ce in yi zindar yanzu ni? Kai boka, abin da ya yi yawa.
Za ka shafe fuskarka da jikinka gaba ɗaya. Wannan yarinya in dai kuka haɗe ta ta shaƙi wannan turare, za ta bar wannan gida can ta tafi duniya, ƙarshe ma mota ta buge ta.
To boka, haka nake so. To ita kuma fa hajiya?
Ita kuma hajiya, ko auren da kake so ka yi, za ka aure ta.
Boka, a gidan fa nake aiki.
Za ka aure ta in dai ta yi maka. Amma za mu sa ka aiki, za ka kawo mana raƙumi mai ido ɗaya.
Ni yanzu boka ina zan iya zuwa a ce na samo raƙumi mai ido ɗaya in ba an tsallaka jamhuriyar Nijar ba?
Ka aminta?
To boka, na yadda na ɗau alƙawari idan har buƙata ta biya, to in Allah da zan je daga nan har Nijar, ni ba ma kuɗin zan ba da ba. Zan je duk inda ake samo raƙumi mai ido ɗaya zan kawo shi.
Za mu baka turare.
To boka.
Amma idan ba ka kawo wannan raƙumi ba, kai zai koma kan mashekiya.
Na jin ka boka. Ai ina, ni na san inda zan je in samu raƙumi mai ido ɗaya boka. Daga nan har cikin jamhuriyar Nijar ni zan shiga.
Za mu kira su kawo Za mu kira su kawo wannan turare.
To kawo turare.
Sako ya zo.
To boka, yana ina? To boka. To boka, na ji turare, ba matsala. Ni buƙata ta dai aiki mai kyau. Yarinya hajiya ta bar gidan nan in zauna lafiya in ci kare na ba babba.
Abin da muka gaya ma in dai ka aikata.
Shikenan boka, an gama. Zan koma boka.
To aje.
To boka.
A jaraba.
To boka.
Aje.
To a huta lafiya.
A jaraba.
Yawwa boka.
Aje.
To boka.
A jaraba.
Am Tahir.
Rawan Kamis.
Ya garin fa?
Lafiya lau.
Ka san tunda aka yi hutun makaranta ban samu na je gidan su Kairat ba. Da Allah zan tafi kula duk wanda ya zo nema na, da Allah ka faɗa mishi cewa na je in dawo.
Ok.
Ka dan aje min jakan nan da Allah.
To ba damuwa.
Zan je in dawo musu.
Ba damuwa.
Na gode, Tahir.
To a dawo lafiya.
Jira kake yi in ce sai ka gaida ni?
Ba haka ba ne ba.
Wai dan Allah dan Annabi, kai wanda irin maye ne? Ba na kore ka daga cikin gidan nan ba? Me kuma na dawowa? Ko akwai gadon babanka a ciki?
Haba Kairat. In saboda Allah a ce an kore ni a gidan nan, in an kore ni daga gidan nan, ina ake so in ji?
Kai wani lokacin munafiki ne. Idan kai magana inda ka san na Allah, amma abin da ke cikin zuciyarka ya fi shedan wannan gudana.
Ni dai dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Eh, ga
Abin da ya faru ba zai sake faruwa ba insha Allah.
Allah ya sa.
Amin.
Kana ji yauwa, bari mu dawo kan layinmu.
To.
Yanzu tun da ka bani haƙuri, na yafe maka.
Na gode.
Idan Kamis ya zo gidan nan, ka ce ya zauna ya jira, zan dawo in same sa. Yanzu je zan fita in je gidansa ne. In baya nan zan dawo, amma na yi imani zai zo. In ya zo ka ce min ya zauna ya jira ni. Kar ka ƙara min wannan haukan da kake min.
To shi Kin ce da ni idan Kamis ya zo ya zauna ya jira ki.
Me na ce maka? Yawwa.
Domin za ki dawo za ki iske shi.
Yawwa.
Insha Allah.
Eh.
Ba ki da matsala insha Allah, nan za ki dawo ki iske shi ma, kar ki damu.
Wannan kuma wace irin uwar sara ka ɗauko? Riga da wando? Iskancin ya ƙaru. Ha!
Wallahi kin san wannan wanka ne irin na Turawan yamma.
Eh.
Wallahi. Ba ki gani a fina-finai?
Eh, na gani, biri fa da wando.
Wallahi.
Eh, kai kyau.
Wallahi kuwa so nake ma idan Allah ya sa dare da ke kuka je ko Kano aro min irin wannan kaboyin. Dan ina jin daɗin ta wallahi.
Ai, na ƙara maka kuwa saboda ina tsoron ka. Na dai gaya maka, ka ji abin da na ce maka ko?
Ba ki da matsala.
Ka ji dai abin da na ce maka. Idan Kamis ya zo gidan nan ya zauna ya jira ni.
Idan Kamis ya zo.
Yawwa.
Ya zauna ya jira ki.
Yawwa. To shikenan, bari in je in dawo.
To a dawo lafiya.
Ki ji tausayina, ki karɓi uzurina, ki yarda da zancena, ni ba zan ci amana ba.
Bawan Allah, dan Allah ina.
Duba dubi yanayina, komai ya canza har can cikin rai ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannan ka.
Yawa 'yan mata.
Da Allah tambaya nake.
To Allah ya sa dan sani.
A Kamis nake nema.
Kamis. Ai ko yanzu nan ba daɗewa ban ajiye jakan shi. Ya ce mu ma gidan ku zai je.
Ya Rasulullahi. Gidanmu kuma.
Eh, haka ya faɗa.
To ai ni fitowa ne ina neman sa.
To gaskiya dai kan ki sauri ki bi shi.
Kana nufin mun yi saɓani kenan?
Gaskiya haka ne.
Kana ji, dan Allah idan ya dawo ka ce mai na zo neman sa, amma bari ni ma na koma gida na gani ko zan tar da shi a can.
Ok, to ba damuwa, zan faɗa mai insha Allah.
Lafiya, ina zaka? Kawai zaka zo ka wuce gidan mutane.
Na so ganin Kairat.
Ba na hana ka zuwa nan gidan ba.
Ka taimaka mu.
Wa kake da shi wai a gidan nan? Wani dan uwanka ne a cikin gidan da zaka riƙa zuwa kawai ka wuce?
Ka ji tausayin dan girman Allah.
Wallahi tallahi sai ka bar gidan nan kowa ya tsaya maka. Ka wuce ka tafi.
Me yasa bawan Allah ko mutum zai gidan sai ka ci mutunci na, sai ka tozarta ni? Mene maka ne?
Kwarai da gaske.
Saboda me?
Kuma ba zan taɓa barin ka kai walwala a cikin gidan nan ba saboda ba ka da kowa. Ka wuce ka tafi.
Ka taimaka mu.
Ba za ka tafi ba? Wuce ka tafi ka bar gidan nan, na gaya ma ko?
Dan Allah. Dan Allah.
Kai.
Ka ba ni dama kwa da yau ta. In samu in je in faɗa mata abin da ke cikin zuciyata. Idan kai ma ka taimake ni, ka taimaki rayuwata.
Wai kai kana da hankali kuwa? Ka san me kake faɗi mun?
Dan girman Allah.
Ka taimake ni.
Ka tashi ka tafi.
Abin da kai mai san za ka rinka min dubin sa. Zan ci kuma yau ma za ka ba.
Kai, na ce ka tashi ka fita ko?
Ka taimaka min dan girman Allah.
Wallahi ko uban wa ya tsaya ma a garin nan ba ka isa ka shiga gidan nan ka ga Kairat ba. Dan haka ka tashi ka tafi cikin mutuncinka.
Dan girman Allah.
O ba za ka tashi ba? Tashi na ce ka fice ka tafi ko?
Ka taimaka min.
Ka tashi ka fita na ce maka. Ka tashi na ce ka fita ko? Hajiya ba ruwanki. Ba ruwanki Hajiya.
Me ke faruwa ne haka kana ta bugun yaron mutane?
Wallahi tallahi Hajiya, duk matsalar da kika ga ki ta shiga a cikin gidan nan wannan yaron ne. Mutumin banza mutumin wai ka tashi ka tafi mana. Akwai kanin ubanka a cikin gidan nan ne?
A'a, ba na son ƙarya Sambo. Ba na son haka nan. Me yasa za ka karar da abin da baka tabbatar da gaskiya a kan shi ba? Ba abokinka ba ne?
Ba dangin iya bani baba.
Ba ɗan uwanka ba ne?
Ni ba ɗan uwana ba ne, tashi ya fita Hajiya.
Hajiya dama ina so in faɗa miki wata magana.
Tashi ɗan ubanka. Wallahi ba. Aka to na gudu. Hajiya da ake ji. Wallahi tallahi Hajiya, duk matsalar da kika gani a cikin gidan nan wannan annamimin yaron shi ke haddasa.
A'a, kai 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 kai, ba na so. Wannan ba girman ka ba ne, bai kamata ka faɗi irin wannan magana ba. A'a, ya za ka ce ya hana ‘yata zaman lahiya, yaron da ko ganin shi ban taɓa yi ba, sai yau ai ni na ɗauka ɗan uwanka ne.
A ni ba dangin iya.
Ko abokinka.
Wani irin ɗan uwa?
Haka kawai ka kama shi kana ta dukan shi, me yayi ma?
Wallahi ba dangin iya ba na baba Hajiya.
To ya isa, ni dai ba na son irin wannan maganar. Ya isa haka.
Jaji makatu.
Ya isa.
Allah ya taimake ki Hajiya. Sha zaman ki huta Hajjaju. Jaji makkatul makiyatul Arabiya. Huta lahiya Hajiya. Sha zaman ki huta. Amma da Allah ya ban sa a kama yaran nan da yana tattaka shi, wallahi da yana tattaka shi. Ai wallahi da ba dan Hajiya ba ko suna ƙara tattaka shi a cikin gidan nan dan.
Ki ji tausayina, ki ji tausayina, la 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 la.
Allah ya taimake ki.
Kaga tsaya, an ce min ya zo gidan nan, yana ina?
Wa?
Wa na baka sallahu da zan fita?
Kamis ki kamar sallahu.
To ina yake?
Wallahi, wallahi tallahi idan Kamis ya zo gidan nan har cikin ruwa Allah ya tsine.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bai zo ba.
Wato ma cikin ruwa wannan mutum ya raina ma hankali. Kaga dan Allah dan Annabi ka gaya min, dan Allah ya zo.
Ina Kairat, na san matsalar da take damun ki. Kamis ne idan ya zo gidan nan da kin zo nan kin iske shi na ba shi abun zama. Dan ni wallahi ƙasa ma zan zauna. Bai zo ba, na ga miki kin san ba zan ga miki ƙarya ba. To na mance da kullun da kika ja mun kika ce idan ya zo in tabbatar da cewa na bar shi nan gidan ya zauna. Bai zo ba Kairat, na ga miki.
Halinka ne da na sani, ka iya munafunci iri da kala, ka san kalan munafunci kala da kala. Wallahi idan na gano gaskiya ya zo cikin gidan nan baka gaya min ba, ko ka ƙara masa abin da kai a baya, na rantse da Allah sai na maka koran kare.
Ban san kina ta da hankalinki, kila ma kun sha bamban da shi. Kun yi kiliya.
Au, to ta ya ka san mun sha bamban?
Shi kuma yayi nan.
To ta ya ka san mun sha bamban?
Kin san al'amari na hanya na yau da kullum kina sauri. Ko?
Oke, har ka san na sha bamban da shi. In ba ka san Allah idan na gano gaskiya bari in koma din. Bari in je hanyar wallahi.
A dawo lafiya, in Allah.
Dala ni ba na son wannan fi'ilin naka da iya yi. Bari in dawo, in na tabbatar ya zo gidan nan baka gaya min wallahi sai ka bar gadi a gidan nan. Ai ba gidan ku ba ne. Ai ba na gado ba ne ko? Ko? Yawwa. Sai a koma ƙauye a dinga shan miyan kuka.
Allah ya taimake ki, a dawo lafiya. Wai ƴar banzan yarinyar nan ni za ta sa in rantse? Ba ruwana da ruwa ne. Ita ta sani na ci uwarsa ya bar gidan.
Ki ji tausayina, ki ji tausayina.